To, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shi ne bidiyon mu na biyu kan key levels, MSNR key levels. Idan baka riga da ka kalli na farko ba, to ka je ka kalli na farko, a nan muka fara bayani akan MSNR key levels, mun yi magana akan V levels da kuma A levels da kuma yanda ake iya tracing ɗinsu, kuma mun yi bayani yanda ake iya gane levels da yanda ake amfani da line chart. So saboda haka idan baka kalla ba sai ka je ka kalla. Yau za mu yi magana akan QM. Za mu yi magana akan QM, sorry, me yasa bai QML da kuma RBS, SBR. Sannan kuma za mu magana akan CE. So last inda muka tsaya, mun tsaya akan magana akan OCL, wato open close level. Kuma mun yi bayani cewa open close level shi ne close na first candle da kuma open na second candle. So mun ba da misali, bari mu ƙara ba da misali na OCL kafin mu je gaba, saboda wancan ba mu ba da shi yanda ya dace ba, sama-sama muka bayar da shi. So wannan shi ne OCL. Idan kuka duba, wannan first candle ne, wannan kuma shi ne second candle ko? First candle tunda bearish ne ga close ɗin shi, domin nan ne open, nan kuma shi ne close. Shi kuma second candle ga open ɗin shi, ga close ɗin shi. Saboda haka wannan layin da ke tsakaninsu, space ɗin da ke tsakaninsu shi ne muke kira da wato OCL, open close. To nan za ka aza layinka, shi ma key level ne. Shi ma key level ne. Idan ka duba ga shi nan. Shi ma haka na bullish, shi ma idan ka duba za ka ga misali ga mu da wannan first candle da second candle. Ga close na first candle, ga open na second candle. Sai ka saka layinka a nan. To shi ma level ne wanda yake yana da ƙarfin gaske, kuma price na respecting ɗin shi sosai da sosai. Yanzu like example, ku duba ku gani wannan. Ka ga price ya zo ya respecting ɗin shi, sai ya ci gaba da tafiya. So ana samun hakan sosai. So wannan shi ne open close level. So yanzu za mu yi magana akan QM, Quasimodo level. QM mun yi magana muka ce shi QM, ban san me yasa ba na ga kamar yana yi min slow. Mun yi magana akan QM muka ce, sorry, mun yi magana akan levels muka ce muna da V level kuma muna da A level. To idan aka samu price ya yi breaking wannan V level ɗin sau biyu, to wannan level ɗin, bari in ba mu misali, muna da bearish QM kuma muna da bullish QM. Yanzu wannan shi ne level ɗinmu ko? So abin da muke tsammani shi ne price zai sake zuwa nan, sai ya retesting, sai ya ci gaba da tafiya. Abin da muke tunani kenan. To amma idan aka samu price da ya zo, ka ga ya yi breaking ɗin shi ko? Sai kuma maimakon ya zo ya sake respecting ɗin shi, sai ya sake breaking ɗin shi. To kuma da ya sake breaking ɗin shi, sai ya zama an samu break out, ko ka ce break of structure a nan, ko kuma ka ce change of character, duk abin da za ka ce dai, ko market structure shift. To idan aka samu change of character ko break out, so wannan ya zama QM. Zai zama in the future nan za ka yi placing trade ɗinka sai ta tafiya. So wannan shi ake ce ma QM. Muna da bullish QM, Kuma muna da wato bearish QM. Wannan shine bullish QM. So haka da za mu samu A level, sorry, da za mu samu A level, wannan A level ne. Abin da muke tsammani idan price ya dawo nan, bari mu saka mishi level ɗin. Yawwa, wannan A level ɗinmu kenan. So me muke tsammani? Price zai dawo daidai nan, sai ya yi rejecting, sai ya ci gaba da tafiya ƙasa. To amma sometimes ba akan samu hakan ba. Idan aka samu like da price ya zo sai ya breaking ɗinsa, ya breaking wannan level ɗin, sai ya sake breaking for the second time. Kuma bayan ya sake breaking, sai aka samu ya yi breaking again wannan V level ɗin na ƙasa, ma'ana an samu change of character ko breakout. Kun ga a nan mun samu breakout ko? Ko ka ce change of character ko market structure shift. To wannan ya zama shine QM namu. Wannan shine me? Shine QM namu. So kenan in the future nan za mu ɗora trade ɗinmu, limit order, ko idan price ya dawo nan muna da tsammanin cewa zai yi respecting ɗinsa, sai ya ci gaba da tafiya. Mun gane ko? So wannan shi ake kira da wato QM. Shi muke kira da me? QM. Bari mu samu misalinsa a cikin price. Yanzu ga shi nan na gani da yawa, kun ga wannan QM ne, ga shi. Wannan QM ne. Domin me? Da price ya zo, kun ga ya zo da price ya zo daga nan, price da ya zo daga nan, kun ga aka samu A level ko? Sai ya yi me? Ya yi breaking ɗinsa. Sai ya sake breaking ɗinsa for the second time. Kuma bayan ya sake breaking ɗinsa, sai ya zama an samu change of character. To wannan ya zama QM. Ya zama me? Ya zama QM. Wannan shi ne QM ɗinmu. Mun gane ko? So ai kuwa da kuka ga da aka samu ya yi breaking out, an samu breakout a nan. Kun ga da aka samu breakout ko? Me kuka ga price ya yi? Sai price ya zo ga shi nan daidai nan, sai ya zo ya sake rejecting ɗin shi. Da ya rejecting ɗin shi, sai ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya ta tafiya, sai da ya kawo nan. Da ya kawo nan, ina ya tsaya? Sai ya tsaya wani key level OCL. Kun gani ko? Daga nan kuma sai ya sake komawa ya sake respecting ɗin shi. Wannan za mu yi bayani domin wannan DC ne, double confirmation ne. Dama already zai sake zuwa ya yi me? Ya yi retesting ɗinsa. Shi yasa ya sake zuwa, da ya sake zuwa sai ya ta zuba, ya ta zuba, sai da ya kawo ina? Sai da ya kawo again A level ɗin, V level ɗin nan. Kun ga da farko sai da ya respecting wannan QM, gashi wannan QM ne. Kun gani ko? Sai da ya rejecting ɗinsa da me? How many pips? Me ya faru? Sai da ya samar da 182 pips, sannan ya sake zuwa ya respecting A level ɗin nan. Kun ga yadda abu yake tafiya ko? So wannan shi ake kira da QM. Yanzu bari mu sake dawowa. So kun ga wannan bullish QM ne. Ga V level, price ya yi breaking ɗinsa sau biyu, aka samu kuma change of character. Wannan ma QM ne, ga shi. Ga A level, price ya yi breaking ɗinsa sau biyu, aka samu kuma change of character. To haka shi ma wannan bullish QM ne, ga shi. Kun gani ko? Price ya rejecting, ya yi breaking sau biyu, aka samu me? Bayan ya yi breaking ɗin sau biyu, nan mun samu change of character. Kun ga nan ba mu samu change of character ba. Ba mu samu me ba? Ba mu samu change of character ba. Saboda ya kamata a ce in za mu samu change of character sai ya zama daidai nan. To ka ga wannan ba mu a gare mu ba valid QM ba ne.
To amma kuma ga wani QM nan, wannan A level ne, da price sai ya zo sai ya yi respecting ɗinsa. Kun gane ko? Kun ga kenan yana fluctuating ne tsakanin bullish QM da kuma me? Da kuma bearish QM. So wannan shi ake kira da QM. Mun gane, jama'a? So sai me kuma? Sai wato RBS. RBS very simple, resistance become support. Dama mun ce A level shine resistance, haka ko? A level. Ko ba haka ba? To abin da muke tsammani, idan price ya zo zai daidai wurin zai yi reverse. To sai aka samu price ya yi breaking ɗinsa. To yanzu instead of resistance yanzu ya koma support. Ko ba haka ba? Yanzu ya koma support. Saboda haka nan za mu yi placing order mu domin price zai dawo ne ya yi me? Ya yi testing ɗinsa. Duk da za mu yi bayani yadda ake amfani da RBS, ba kowane RBS ake amfani da shi ba. So wannan shi ne RBS, resistance becomes support. Shi kuma SBR shi kuma kishiyarsa ne, support ne become resistance. Ya kamata a ce V level ɗin ga price ya respecting ɗinsa, sai ya yi rejecting, sai ya yi breaking ɗinsa. To yanzu me muke tsammani? Price zai dawo daidai nan sai ya ci gaba da tafiya kuma. So kun ga kenan nan ya zama resistance. Da yana support, yanzu ya koma me? Ya koma resistance. So wannan shine RBS da kuma wato SBR. So bari mu bada misalai. Yanzu idan kuka duba a nan, sai ka yi training idanunka sosai gurin ganin waɗannan levels ɗin. Kuma hanyar da za ka yi training shine ka shiga cikin chart ɗinka ka yi ta fitar da su, ka yi ta fitar da su. To wannan shi zai baka dama idanunka sai su zama sun yi training a kai. Idan muka duba nan muna da resistance ko A level. Idan muka duba wannan A level ne. Ko? Me ya faru? Me ya faru? Instead of price da ya zo sai ya yi respecting resistance, sai ya yi breaking ɗinsa. Kun gani ko? Ga inda price ya yi breaking ɗinsa. Kun ga da wannan da wannan ya yi breaking ɗinsa, wannan candle ɗin. To da ya yi breaking ɗinsa me ya faru? Me ya faru? Sai price ya dawo. Kun gani ko? Sai price ya dawo ya yi rejecting, sai ya ci gaba da tafiya. So kun ga power na RBS kenan. Wannan shine RBS. Idan ka dawo line chart za ka ga abin da nake nufi sosai. Za ka ga ya fito maka lafiya ƙalau. So wannan shine. So haka nan idan kuka duba support ne ko? Support. Instead of price ya yi respecting ɗinsa, sai price ya yi breaking ɗinsa. Da ya yi breaking ɗinsa sai ya dawo. Kun gani ko? Sai ya dawo. So sai ya zama SBR. So idan ka zo za ka yi ta ganin su suna nan daban-daban. So wannan ma support ne. Wannan ma support ne idan kuka duba. Support ne ga shi ko? Ga V level support ɗinmu kenan, V level. Price ya yi breaking ɗinsa kuma sai ya dawo, sai ya yi retesting, sai ya ci gaba da tafiya. Kun gani ko? So idan kuka duba za ku gan su da yawa da yawa da yawa da yawa. Za ku gan su da yawa da yawa. So amma kun ga wannan resistance ne. Price ya yi breaking ɗinsa sai ya dawo ya sake breaking ɗinsa. Kun ga tunda ya dawo ya sake breaking ɗinsa, yanzu ba RBS ba ne, yanzu ya koma me? Ya koma QM. Ya koma me? QM. Saboda da ya yi rejecting ɗinsa kuma an zo an samu me? An zo an samu shift breakout kenan. Yanzu me muke jira? Price zai dawo nan, zai dawo nan, zai zo ya yi rejecting wannan, sai ya ci gaba da tafiya ƙasa. Yanzu abin da muke jira kenan. So kun gani ko? So saboda haka suna da sauƙin ganewa. So amma meye na gaba? CE. Mun yi maganar QML, RBS, SBR. Meye CE? CE shine consequence encroachment. So ni ban san ya ake rubuta shi ne ma, jama'a. Ku taimake ni da yadda ake rubuta shi.
Nation ko Q ne, ko haka yake, consequence encroachment ko mene ne? Ina ga ba haka ake rubuta shi ba, na tuna za a rubuta shi consequence encroachment, haka ake rubuta shi CE. Wato shi ne 50% na komai, mun gane ko? Wato rabin komai, ko ma meye. So a lokacin da aka samu, misali aka samu long shadow, mun gane? Aka samu long shadow sosai, to ana tsammanin price zai sake dawowa 50% na wannan shadow ɗin. Yawwa, so saboda haka idan an samu long shadow za ka yi expecting cewa price zai sake dawowa at least 50% na wannan shadow ɗin. Yanzu misali idan muka duba wannan, bari mu gani. Bari mu gani. Kun gani ko? Price ya dawo 50%. Saboda haka wannan shi ne key level ɗinka. Shi ne key level ɗinka. To amma a ina ake amfani da shi? Za mu zo mu yi bayani ya ake a gane shi za a yi amfani. At least za ka ga cewa idan wannan shadow ɗin ya kai at least 50%, ya kai at least 50 pips, 40 to 50 pips. Da ya kai 40 pips, to kana da buƙatar ka yi amfani da CE ɗin shi. So ka ga nan yana 97 pips, to ka ga shi ya sa ya dawo, price ya dawo daidai nan gurin. So idan ka duba za ka ga da yawa duk inda abun nan ya kai 50 pips zuwa sama, za ka ga price ya sake dawowa daidai wannan gurin, sannan sai ya sake komawa. Yanzu mu duba wannan wick ɗin, za mu ga cewa yana da tsawo sosai. Shi ya sa price sai da ya dawo 50% ɗin shi. Ka ga bai ƙarasa 50% ba, amma dai ka san cewa shi ne ya hara. So shi ma wannan kun ga ya fi 50 pips to 50, 40 pips. Kun ga yadda price ya dawo 50% ɗin shi. So haka idan ka yi ta dubawa za ka ga cewa price yana dawowa 50% na dogon wick. To shi ma key level ne, ana amfani da shi wurin shiga trade. Kun gani ko? So haka idan ka yi ta bibiya za ka gan su. Wannan ma idan ka duba za ka ga price ya dawo 50% ɗin shi. Ya dawo 50%. So idan ka yi ta duba long wicks za ka ga hakan. Za ka ga hakan. So wannan shi ne ake kira da consequence encroachment, CE kenan. Shi ma key level ne. A lokacin da ka samu dogon wick, so za ka yi amfani da shi. Ba za ka yi amfani da wannan level, ƙila A level ko V level da yake wannan gurin ba. Ban san me ya shafi ya sami trading view ɗin nan ba. Wani lokacin idan na danna sai ya ƙi ma yi. So wannan shi ne. Yawwa. So yanzu bari in ba misali. Yanzu kun ga ga A level ɗin da muka yi a last video. Wannan A level ne da muka yi, ko ba haka ba? So amma kun ga an samu rejection. To me za mu yi yanzu? Za mu dawo, tunda an samu rejection za mu dawo 4 hour. To yanzu a 4 hour nan me muke nema? Za mu nemi breakout. Amma breakout ɗinmu ya yi nisa sosai. Saboda haka za mu yi amfani da wannan gap ɗin. Da an samu price ya breaking wannan gap ɗin sosai, to shi kenan zan nemi entry a nan gurin. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba insha Allah, yanda za mu yi magana akan storyline.